Abu na biyu, da Juma'a nan ba ni ne zan yi ta ba, da Malam Sagiru ne dai yi ta, amma saboda muhimmancin huɗuban da kuma muhimmancin da masu sauraro daga sassan duniya suke bayarwa huɗuban da nake gabatarwa, sai yasa na ga ya dace ni ɗin na yi huɗuba ɗin yau. Wani abun mamaki, akwai wani ɗan ɗariƙa da ya bugo min waya, yake ce, "Malam, ba na son ka, amma huɗubanka ba ta wuce ni, in ban ji ba ba na jin daɗi." To, ku a ganin ku me yasa haka? Me dalili? Allah ne da ikonsa. Aikin Allah ne. A ce hatta maƙiyinka dole sai ya saurare ka. Wallahi wannan aikin Allah ne. Akwai waɗanda suna zagi na, amma Allah ya jarrabe su dole sai sun saurare ni. Ni kuma bana sauraron su. To kaga wani wata ni'ima ne, mu gode ma Allah. A ce maƙiyinka Allah ya kallafa masa dole sai ya saurare ka. Wannan ni'ima ce gare ka. Haka alhamdulillah, muna godiya ma Allah. Kafin mu je maudu'in huɗubar mu, ina sanar da ku cewa gobe Asabat, in Allah ya kai mu, a shafi na Mr. Fuad da yake America, fejin da ake ce masa Qibla FM, akwai shiri na musamman da za mu yi, wadda da hada mu sa bidiyo na sallan idin da muke yi a shekarun da suka wuce har zuwa yanzu. Sannan mu biyo da sharhi da bayani me yasa gwamnatin Bauchi ta ƙwace wannan guri. Shin wannan guri da ta ƙwace, ta ƙwace a wurin Idrisu ne ko ta ƙwace a wajen dukkan masu sallah a gurin? Ku masu sauraro, kwa yi comment. Ku kwa yi comment. Ka dubi duk wanda suke sallah a gurin nan, ka hana su sallah. Wasu gurin ma an bayar ana saka awaki ne da tumaki. Wato sa awaki da tumaki ya fi sallah. To duk za mu yi comment. Kuma abun mamaki, wai wanda ya ƙwace wannan guri har yana gina masallaci. Shin don Allah, wanda ya gina masallaci in tsakani da Allah ne, ba don siyasa ba, ba don a zaɓe shi ba, me bambancin sallan wadda ka gina masa masallaci da sallan da wadda ka ƙwace filinsa? Aka ba mu amsa. Ashe in har ka ƙwace masallacin wani ka hana shi sallah, to wancan ma da ka gina ba don Allah ba ne, don siyasa ne, don su zaɓe ka ne. Siyasa ce. Ka gina musu don su zaɓe ka. Amma in don Allah ka gina, to ai mu ma sallan wa Allah muke yi wa. Ko wani muke yi wa? To me yasa mu aka ƙwace wurin sallan mu? Wannan tambaya akwai amsa? In dai zaka gina ma waɗansu ƙungiyoyi masallaci, kuma ka gina mu saboda Allah don su yi sallah, to mu kuma da ake so a hana mu sallah a wurin kuma ba, mu ba sallah muke ba, ba wa Allah muke ba. To ashe kenan wancan ma da aka gina, wallahi siyasa ce. Siyasa ce. Kamar da nan arewa, mun san akwai waɗanda suke sallah, 'yan siyasa da suke sallah don a ce su musulmi ne, a zaɓe su a jihar su. Don su arna ne, kafirai ne, ba za a zaɓe su ba. An fahimci wannan? To Allah ya kai mu gobe ranar Asabar da ƙarfe 9 na dare, ku biyo mu, da mu sa bidiyo ɗin ku ga jama'an da suke sallah a gurin. Shin an ƙwace masallacin gurin Idrisu aka ƙwace, ko duk wanda ke sallah wurin an fusata shi an ƙwace masallaci a wurin? Kai wallahi ko Kirista ba zai haka ba, don zai ji tsoron musulunci da musulmai. Kirista kuma wurin inda coci ne, fala ba za a ƙwace ba, za a ji tsoronsu. Ta amma ka san shi mulhidi da sunan musulunci zai cutar da musulunci. In kai magana ce, "Ai ni ma musulmi ne," alhali cutar wanda yake yi ya fi na wanda ba musulmi ba. Ka ai na sha faɗa muka ce yanzu waɗanda suke cutar da musulunci, cutarwar yanzu ga maulidi shine ma topic ɗinmu na biyu, na farko kai. Maulidi. Cutarwar da masu maulidi suke yi wa musulunci yanzu, wallahi tsantsan kafirai ba sa masa.
Tsantsan kafirai ba su masa. Domin su waɗannan da sunan musuluncin suke rusa musuluncin, kuma abin da ba addinin ba suke mai da shi addini.